أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan daren na 30 ga watan Ramadan ko kuma 1 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 21 ga watan April, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Muna a cikin wannan watan mai albarka, wata mai daraja, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada muna ƙarshen shi cikin aminci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun dace da alkhairi ga abubuwan da muka aikata a cikin wannan watan mai daraja mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa mun dace da daren Lailatul Qadr ya Rabbal Alamin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi albarka ga ɗalibanmu da malamanmu da dukkan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Insha Allahu ta'ala, a wannan masallacin namu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, kasancewar duk wannan watan na Ramadan gabaki ɗaya ba mu yi karatu a cikin wannan masallacin ba, a wani masallaci daban ake karatu. Wannan shine halin rayuwa, akan samu canji daga wannan wuri zuwa wannan wuri wurin yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya raya mu a cikinta kuma ya kashe mu a cikinta, ya sa mu tashi tare da Annabi Muhammad, shugaban wannan sunnar, a gobe kiyama a ƙarƙashin inuwar al'arshinka ya Allah Maɗaukakin Sarki. ‘Yan uwa musulmi, tunatarwar da zan yi a kaina ga dukkaninmu gabaki ɗaya shine ya kamata mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Ramadan ya shigo, mun yi ayyuka na alkhairi kala-kala, azumi, sallah, wannan ta farilla da ta nafila, sadakoki, ayyuka na alkhairi masu tarin yawa, halasta wuraren karatu inda ake tafsirin littafin Allah da bayanin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadan babu ko shakka wata ne mai albarka mai daraja. So ‘yan uwa musulmi, idan har ya kasance gobe ne ranar sallah, idan har ya kasance gobe ne ranar sallah, so babu ko shakka ya kamata mu kula da cewa a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai ƙa'idoji, haka ma akwai ladubba na idi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda babu ko shakka ‘yan uwa musulmi, na farko abinda za mu tattaunawa a kan shi shine game da zakatul fitr, zakar da kai, wanda muna ji dare da rana ulama'u na sunna, malaman sunna, khalaf suna ta nasihohi, jan hankali dare da rana akan zakatul fitri. Babu ko shakka ta inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'annan wajibi ce akan dukkanin wanda ya imani da Allah da Annabi Muhammad.
Ya yi imani da ranar ƙarshe. Me yasa ake fidda ita? Me yasa ake ba da ita? Me hikima akan bayar da ita? Hikima shine duhuratul lisa'im, tana tsarkake mai azumi min al rafath, na daga yasassar maganar da mutum ya a cikin azumi, haka ma da ababen da ba su dace ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya hore muna abun fidda ita. Sa'an nan babu ko shakka malamai suna bayani game da fidda wannan zakatul fitr. Za a fisuwa ko da a daren yau ne, ko da a daren yau ne za a iya fisuwa. Idan kuma gobe ne safiyar sallah, za a iya fisuwa kafin a je masallacin idi. Wannan shine sunnar Annabi Muhammad. Amma har idan mutum ya bar ta sai da aka dawo idi, so ta tashi daga zakatul fitr ta koma sadaqatun min sadaqat, kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta kasance yanzu ba zakatul fitr ba ne, wata sadaka dai ce daban. So ta zama wajibi akan duk wanda ke da hali, wanda bai da hali ba ta akan shi, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya Allah ka ba mu ikon aikatawa. Sa'annan kuma na biyu, game da abun da ya shafi idi a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato an samu wata mas'ala ce da ke yawan faruwa, wanda daman addinin musulunci komai zai faru a cikin shi, kamar yadda Allah yake cewa ma farradana fil kitabi min shay'in, ba mai sakaci ga komai ba a cikin Qur'ani, babu abin da ban bayyana ba a cikin littafin Allah. Allah ya yi riga da ya yi bayanin duk abin da ya kasance shari'a ce wannan, ya cika addinin tun lokacin Annabi Muhammad. Al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. An riga da an cika addini. Hadha din mukammal, cikakke ne. Kammalahu Allah subhanahu wa ta'ala mul ahadin nabiyyi Muhammad. Allah ya cika shi tun lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Wato idan aka samu sallar idi ta dace da ranar Juma'a a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya je idi ba dole sai ya yi sallar Juma'a ba, kuma ba dole sai ya yi sallar azhar ba, wato a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idin ta riga da ta ɗauke maka sallar Juma'a da sallar azhar. Idin ta riga da ta ɗauke miki sallar Juma'a da kuma sallar azhar ga bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Babu ko shakka wannan mas'alar malaman sunna sun yi bayaninta tun na farko, haka ma da na wannan zamanin. Misali, a cikin Sunan Abi Dawud da hadis na 1070, haka ma Sunan Nasa'i mujallar na 3 shafin 194, Sunan Ibnu Majah hadis na 1310, Sunan Darimi hadis na 1620, wato Sahih Ibn Khuzaima hadis na 1464, daga ɗan wato Iyas bin Abi Ramla, Iyas bin Abi Ramla As-Sulami, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa shahidtu Muawiya ibn Abi Sufyan, na je wurin Muawiya ɗan Abi Sufyan, ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yas'alu Zaid ibn Arqam, shi Muawiya yana tambayar Zaid dan Arqam, kuma Zaid dan Arqam shi ma sahabi ne daga cikin sabon Annabi Muhammad. Yake ce mishi, ashahidta ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idaini ijtama'a fi yawmin? Shin ka taɓa halasta sallar idi guda biyu, wato idin sallah ƙarama da sallah babba da suka haɗu da Juma'a a yini ɗaya, ka taɓa halasta? Yake tambayi shi. Ƙwala sai ce, na'am, babu ku shakka na halasci sallar idi wadda ta dace da ranar Juma'a tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙwala sai ya ce masa, fa kaifa sana'a? To da kai sallar yaya Annabi Muhammad ya aikata a ranar Juma'ar bayan an yi idin? Ƙwala sai ce, wato sallar ida, Annabi ya yi sallar idi, thumma rakhasa fil juma'ati, sa'an nan ya rangwame, ya yi sauƙi ga sallar Juma'a. Faƙala sai Annabi Muhammad ya ce, man sha'a an yi salli, duk wanda yake so ya yi sallar Juma'a, falyusalli, to yi sallah.
Idan har kana so kai sallar Juma'a, to kai sallah, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan baka so fa, ka riga da ka yi idi, kai zamanka, domin wannan idar ta riga da ta ɗauke maka sallar Juma'a da kuma sallar idi, in ji Annabi Muhammad. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu a cikin At-Talkhis al-Habir, mujallar na 2, shafi na 94, yake cewa daga Aliyu dan Abi Talib, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ali yake cewa man arada an yujammi'a, duk wanda yake so yayi sallar Juma'a a ranar Idi, wato idan sallar Idi ta dace da ranar Juma'a, wanda yake so yayi Juma'a, idan an dawo a idin, fali jami'i, to zai iya Juma'a, in ji sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa man arada an yajlisa, kuma duk wanda yake so ya zamansa ba tare da yayi sallar Juma'a ba, falyajlis, shi ma ya zamansa. Wannan yana cikin al-Musannaf, wato al-Musannaf na Abdurrazzaq rahimahullahu ta'ala, a mujallar na 3, shafi na wato 305. Al-Musannaf kuma na Ibn Abi Shayba, mujallar na 2, shafin 187. Yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 2251. Al-Imam Shaukani yake cewa a cikin Nailul Awtar, mujallar na 3, shafin 348, yake cewa zahiruhu, abin da wannan hadisin ke nuni, annahu lam yusalli dhuhra, bai salla azhar ba, wato annahu lam yusalli zuhra, Annabi Muhammad bai salla azhar ba, haka ma sahabban shi ba su yi salla azhar ba. Wato abin da ake buƙatar mu gane ga baki ɗaya shine, idan ya kasance gobe bi idnillahi subhanahu wa ta'ala shine ranar Idi, so idan ka yi idi ba dole sai ka je sallar Juma'a ba, amma idan kana so ba laifi ba ne, idan kana so ba laifi ba ne. So bai kamata kasance abun a faɗa da juna ba cewa wani dan ya je idi ya ƙi zuwa Juma'a ya kasance abun wani tsegumi komai. Wannan la, idan ka ga dama ka je, idan ka yi zamanka, duk ɗaya ne, ka dace da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Haka ma ka samu Ahkamul Idaini fi Sunnatul Mutahhara na Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari As-Salafi, wato ɗalibin Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahumallahu ta'ala, littafin shafi na 62. Na biyu kuma, me hukuncin sallar Idi? Me hukuncin sallar Idi? La raiba anna salatal idaini wajibatun alal a'yan. Babu ko shakka ita sallar Idi wajibi ce akan maza da mata waɗanda ke da hankali, suka mallaki hankalin kawunansu. Wato duk wanda ya mallaki hankalin kansa, mace ko namiji, sallar Idi wajibi ne akan shi. Nan zaka fahimci wannan ai Juma'a wajibi ce. So ga bayanin malamai ko babu abun da ke iya kayar da wajibi sai fa wajibi dan uwansa. Inda sallar Idi ba ta kasance wajibi ba, babu yadda za a yi ta kayar da sallar Juma'a da kuma sallar Azhar. Wato ga bayanin malaman sunna, wanda za ka diba wannan a cikin Albada'i, mujallar na farko, shafin 200 wato 74. Haka ma da Hashiya ta Ibn Abidin, mujallar na biyu, shafin 166, da Hashiyatu Dasuqi, mujallar na farko, shafin 396, da Al-Insaf fi Ma'rifat ar-Rajih ala al-Khilaf ala Madhhab al-Imami Ahmad ibn Hanbal, mujallar na biyu, shafin 340, da Majmu'ul Fatawa, littafi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wato mujallar na 23, shafin 161, da As-Sailul Jarrar, mujallar na farko, shafin 315. Wannan shine bayanin malaman sunna bisa ga duba da hujjoji ingantattu game da hukuncin sallar Idi wajibi ce. Bai dace a ce mu zauna ba ranar Idi, safiyar Idi, mu ce ba ma zuwa Idi. Annabi Muhammad hatta da mata ya ce su je Idi, in ji manzon Allah. Matan nan ko koda suna al'ada ne su je Idi, ƙananun yara duk aje da su, iyayen aje, kowa da kowa aje. Wannan shine sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idi kada ka yarda a baka labari kan zuwanta, bal wajibi ce, ya kamata mu kula ƙwarin gaske. Sannan kuma me ladubba na fita zuwa Idi, masan wato fakon Idi? Domin a sunnar Annabi Muhammad inda ake sallah ta Idi shine fakon Idi, kamar yadda za ka samu littafin Imam Al-Albani da ake ce ma Salatul Idaini fil Musalla Hiya Sunna. Sallar Idi guda biyu a hukun Idi ita ce sunna, a yi ta a hukun Idi, a je inda mutane ke zuwa ga baki ɗaya. Wannan shine sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na farko abin da ake buƙata gare ka, Idan safiyar Idi ta waye zaka je masallaci, yustahabbul ghusl qabla al-khuruj, kayi wanka kafin ka je masallaci, ki wanka kafin ki je masallaci. Wannan wankan ba fa wannan wanka na ado ba, wanka na ibada, guslul janaba kenan. Wanka ne na janaba, amma biniyatu gusli, wato al'id, da niyyar wankan idi. Wannan sunna ce. Na biyu kuma at-tajammul wa lubs ahsan thiyab, ayi qawa, ayi ado, a ci ado, a sanya tufafi mafi kyau, masu kyau, sababbi aje, wanda ke da hali. Wanda kuma baya da halin sa tufafi sababbi kuma ya je da waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya hore mishi. Na uku, al-aklu qabla al-khuruji ila al-musalla fi Eid al-Fitr khassa, cin abinci kafin fita zuwa hukun idi a Idul Fitr khassa, wato a idi na ƙaramar sallah. Ana so kafin ka je masallaci ka ci abinci, kafin ka je masallaci ki ci abinci, sannan mutum ya je a wurin sallah, a je a yi sallar idi. Na uku kuma, na huɗu, at-takbir, at-tabkir fil idain min hin al-khuruj. Ana so wato a dinga yin at-takbir, a dinga kabbarbari waɗannan da ake so tun daga mutum zai fita yayi wanka zai je masallaci ne, maza da mata za a dinga takabbarbari. Sunna ce daga cikin sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ke bayani: wala tukmilul idda wala tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. A dinga kabbarbari su ne Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Za a dinga ta faɗi akan hanya, jaharan bi saut, za a daga sauti a dinga faɗi har a je masallaci. Wato kada a dinga samu ana jin kunya wurin faɗin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ranar Idi su da dama mutane sukan kasa faɗin wannan. Kana ambaton Allah ne, me zaka ji ma kunya ne a cikin wannan? Annabi ke umarni kan wannan karin kanshi. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Na biyar, mukhalafatu tariq ila musalla, haka ma a canja hanya zuwa masallaci. Idan ka biyo a wata hanya, suka canja, kada ka biyo akan wannan hanyar, wanda mun san wannan bayanin. Na shida, yustahabbul mashi ila musalla wa adam rukub illa li haja. An so mutum yayi tafiya a kafa zuwa fakon idi, saɓanin ya hau abun hawa, amma idan akwai buƙata na hawa abun hawar, su ba laifi a hau, amma gara ka je a kafa, wannan ya fi sunna. Na bakwai kuma, yustahabbu tabkir ila musalla, an so mutum yayi gaggawa, kai sammako zuwa fakon idi, ba ya kasance ba sai an mayar ka ɗaya mutane na gudu. Wannan ya sa sunnar Annabi Muhammad. Ana son nutsuwa da kwanciyar hankali zuwa wurin sallah kowace gabaki ɗaya. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Ka samu Sahih Fiqh Sunna, mujallar na farko, shafin 605. Wannan kenan. Sa'an nan abu na ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, iyaye maza da mata, mu ji tsoron Allah. Wallahi azim, da dama cikin mutane a ranar Idi suke ɓata ladar aikinsu da suke cikin Ramadan. A ranar Idi suke ɓata ladar azuminsu da ƙiyamun laili ɗinsu, tarawih da tahajjud da sadakokinsu da wannan azumin gabaki ɗaya. A ranar Idi wani ke ɓata ladar shi. Me yasa? Domin ana aikata abin da Allah baya buƙata. A ranar Idi mutane sun ɗauki cewa rana ce da ake taskalewa a mutum ya aikata duk abin da yake buƙata. La, wannan kuskure ne kwarin gaske. Ya kasance rana ce ta ambaton Allah, kamar yadda Allah yake cewa: wala tukabbirullaha ala ma hadakum. Ku dinga kabbarbari ga Allah. Rana ce ta ambaton Allah. A ranar Idi kada ka yadda a ce maka, a ce miki wai wato azkarus sabah su kubuce ma, su kubuce miki, domin a lokacin an riga da an sako shaidanu. A nan wannan halin wani zai iya samun dama gare ka na shaidanin aljani ko shaidaniyar aljana ta samu dama a gare ka ko a gare ki, nan da nan ta shiga a cikin jikinki ko a shiga cikin jikinka. Saboda me? Ka ki kiyaye ambaton Allah. Domin muna saba ma wannan ƙwarin gaske. Zaka ce ma abin ban haushi, asubahi muna cika cikin azumin masallatai ya ƙwarin gaske, amma fa da an ce an ga watan sallah yayi, an riga da an daina zuwa sallah. La ilaha illallah. Wannan kuskure ne ƙwarin gaske, babu ko shakka wannan kuskure ne. Mutane idan aka dawo idin, tun ma za a je ake aikata abin da ake buƙata. ‘Ya'ya mata za su fito da suturu waɗannan da ran suke buƙata, iyaye na gani sun ja baki sun yi shiru, ba sa magana.
Shi ke ba da kuɗin da ɗinki, gaba gare shi aka sa, gaba gare ta aka sa, tana gida ba ta magana cikin wannan. Wallahi tallahi sai Allah tambaye ku gobe kiyama kan wannan kiwon da Allah ya baku na 'ya'yanku. Me yasa ba za ku hana su ba? Wannan ɓanna ce da ke faruwa da ke jawo aibi mai yawa bayan sallah. Wannan karin kanshi yake jawo matsaloli masu yawa. A dinga tsiraici a ranar lai, wato ranar idi karama, sallah karama, a dinga aikata rai ke abin da rai ke buƙata, maza su yi askin suke buƙata, matan su sa da suke buƙata, ba hijab, ana aikata ababe na batsala. Wannan karin kashi yana cikin aibin da ke faruwa a yau cikin daren nan. Tun ajiya idan ka je duk hotels ɗin da ke cikin Sokoto, ka je ka bincika, babu ɗaki, an riga da an kama. Waye kama su? Samari ne suka kama inan ɗakunan. Ranar sallah za a yi bikin, wato za a lanci waɗannan ɗakunan da 'ya'yanku ne karin kanku mata. Za a je can a dinga lalaci da su. Wai wannan shine murna da ake, godiya da ake ma Allah a ranar da ake ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. Wa'inda waɗannan hotels ɗin da ake ginawa da waɗannan wuraren lalacin da ake ginawa, manya ne ke ginawa, suna gani ana aikatawa ba sa magana. Wannan babu ko shakka zalunci ne, domin kai da ke shugaba idan ka kasa magana, Allah zai tambaye ku gobe kiyama, in ji hadisin Annabi Muhammad da yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashin li ra'iyatihi illa harama Allahu alaihi aljanna. Babu wani shugaba da Allah zai bashi wani kiwo. Nan shugaba idan aka faɗi, kai da mahaifi da ke a gida, Allah ya baka kiwon ƴaƴanka, su da za su sa ta kasance ta sunnar Annabi Muhammad ne, komai nasu ya kasance tsari ne, koyarwa ce ta addinin Musulunci. Amma ka kasa magana, ka kasa canjawa, domin Annabi Muhammad ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bi qalbi, fa in lam yastati' wato fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Idan kun ga abin da ake aikata wanda baya da kyau, to ku canja da hannu wannan. Idan baka da iko fa, baki ka yi magana. Idan baka da iko, ka nuna ka ji bakin ciki a cikin zuciyarka, saboda ana saba ma Allah Maɗaukakin Sarki. So wannan babu ko shika, kai da ke mafi, idan ka ji an ce shugaba, kada kai tamanin ana magana kan governor ko deputy governor ko senator ko waye waye da sauransu, la, ko sarki ko mai kai da ke gida karan kanka, kai da ke gida matsayin mahaifiya, 'ya'yan da Allah baki kiwo ne, idan baki kiyaye ba kika je wurin Allah, wallahi al'azim sai kin ba Allah hujja gobe kiyama. Me yasa aka aikata wannan? Ba wai an ce ranar Idi rana ce da mutum zai aikata duk abin da yake buƙata ba. Idan ma an yi wannan, babu ko shakka an saba ma Allah. Annabi Muhammad yake cewa la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban fatad'unahu fala yastajibu lakum. Ko dai ku yi horo da aikata aiki alkhairi, ko ku yi hani da aikata miyagun ayyuka. Ƴaƴanku na fitowa a ranar sallah da tsiraici, wannan tun a gida ka kasa hanawa, kin kasa hanawa, wannan wani irin aibi ne. Ke kina ji, ke da ke musulma, irin musulma, za ki fito a ranar wato sallah kina tamanin wannan wayewa ne? La, this is not kind of civilization. Wannan ba wayewa ba ne, wannan ƙauyanci ne, rashin fahimta ne wannan karin kashi. Domin ba wayewa fiye da wayewa ta sunnar Annabi Muhammad, ba wayewa fiye da wayewa ta addinin Musulunci. Amma mun waye gari saboda Turawa suna yaƙa tunaninmu, ana muna alghazul fikiri, rayuwar tamu ta koma son zuciya kaɗai muke bi cikin rayuwarmu. Duk abin da bai dace da muradun zuciyarmu ba, so ba za mu aikata ba, ko da ko Allah na so ko baya so, ko da Annabi Muhammad na so ko baya so. Ko muke tamanin wai mu samu aminci a cikin rayuwarmu, mu suwaye? Mutane suna samun aminci ne kadai idan sun kiyaye dokokin Allah. Mutane suna samun zaman lafiya ne kadai idan sun tsare haƙoƙin Allah. Iyaye, ku yi magana. Idan ba ku yi ba, to tabbas za ku shiga uku gobe kiyama a wurin Allah, da za ku zo ya Allah ya ce muku la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Kada ku dinga mini jayayya gaba gare ni. Ki dibi yarki ki zage ta, ki tsine mata da albarka, ita ma ta dibe ki ta zage ki ta tsine miki da albarka. Me yasa? Saboda kin ƙyale ta, kin kasa mata magana. Saboda ka ƙyale ta, ka kasa mata magana, ka ƙyale shi, ka kasa mishi magana. Ɗanka ne, yarka ce, yarki ce, amma kin kasa mata magana. Abinda take aikatawa kin kasa hanawa. Kada a sa wannan muguwar sutura, kada a je wurin yawaci yawaci na banza.
Za a ranar sallah in ba ziyarori ba, so za ku yi da kun sani, za ku yi jayayya a wurin Allah. Allah ya ce kada ku yi mini wani jayayya a nan, domin a tun a nan duniya na riga da na aiko muku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma Annabi ya isar da gaskiya. Qad ballagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma fa kashafa Allahu bil gumma. Ya riga da ya isar da addinin Musulunci, manzancin da Allah ya aiko shi ya riga da ya isar suwa. So duk wannan ba wayewa ba ce, wannan westernization ne, wayewa ce ta Turawan yammacin duniya, makiya addinin Allah, kuka ɗauko kuka sa a cikin addinin Allah, kuma Allah baya buƙata. So ya kamata mu ji tsoron Allah. Wannan abun da ake aikatawa a ranar sallah a hana shi. Yarki idan ba ta sa hijabi ta zauna a gida, ai ba dole sai an fita ba. Ba dole sai an fita ba. Ya gina tamanin idan ta fita da wannan hijabin ba, ta je ta yi wani ɓanna, fitar ta a gida laifin zai dawo a kanki, laifin zai dawo a kanka. Wato muna wargi da Allah Maɗaukakin Sarki ƙwarin gaske, muna wasa da shari'o'in Allah. Sai sa Allah yake cewa wa ma qadarullaha haqqa qadari wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Mutane ba su girmar da Allah ba haƙiƙanin girmar suwa, domin da mun girmar da Allah haƙiƙanin girmar suwa ba za mu ƙyale ba a ranar Idi mu mun shigar banza, mu ƙyale 'ya'yanmu da aski wannan na banza, muna gani ba ma magana karan kanmu. Suna askin da bai dace ba samari wa'in, amma ba a magana. Yara ƙanana da askin banza ba a magana. Kina uwa zaune a gida, kana uba zaune a gida, ba ka magana, ɗanka yana aikata abin da bai dace ba. A matsayinka na wanda ke da 'ya'ya, kake da wannan nauyin da zaka ba Allah hujja a gobe kiyama, ka kasa magana, ke ma kin kasa magana. Wannan surun da ake sawa ko hana su, 'yan uwa musulmi maza da mata iyaye, a hana su idan muna so mu samu zaman lafiya da aminci a bayan sallah a cikin rayuwarmu. Wa ya gaya maka cewa a ranar sallan ma ba za ka iya barin duniya ba? Ko an gaya maka cewa ne a ranar sallah ba a mutuwa ne? Ana mutuwa a ranar sallah, bal ba ma lokacin da aka fi mutuwa fiye da lokacin karan kanshi. Idan Allah ya so sai ya hana maka fita, ya hana maki fita, ya barki a gida jinyaci, baki da lafiya, baka da lafiya, sai a ga inda yawon zai je karin kanshi. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Abun ba son zuciya ba ne, addini ne, shari'a ce wannan karin kanta. Kuma sannan shari'a kaɗai ake bi a samu tsira a cikin rayuwa. Idan muka ce za mu fito na fito da Allah, so za mu ga abin da mu karan kanmu ba ma buƙata. So duk wanda zai yi mugun aski ya fito a ranar Idi da ganin cewa wayewa ne, wannan bai girmar da Allah ba hakikanin girmar suwa. Duk wanda za ta fito a ranar sallah da tsiraici, ba hijabi, da tufafi an riga da an matse, kirjinta a waje, bayanta a waje, ba kunya, lalaci ne kala-kala, wannan karin kan shi ita ma bata girmar da Allah ba hakikanin girmar suwa. Duk wanda zai je ya je riƙa hannun yaran mai ƴan mata wannan a tafi wurin menene, ga sunan kala-kala, an buɗe wuraren shaƙatawa da ake ɓanna, ake lalaci a wurin. Iyaye ba kwa magana. Ɗayarki za ta fita, ki tambaye ta ina za ki je ne. Idan dai ba wurin ziyara ba ne ta yan uwa, so kada a je. Ai ba dole ba ne. Allah ce mai a zauna a gida, ba an je an sallah an dawo ba, so a zauna a gida. Wannan shine sunar Annabi Muhammad. Amma mu daina yaudarar kawunan mu, son zuciya na rudan mu, son rayuwar duniya na rudan mu, wadda ƙarshe za mu sha mamaki idan dai muka ce za mu bi mata. Ya khatiba duniyar daniyati innaha sharakun rada, darun mata ma adhakat fi yawmiha abakat gada, wa idha adalla sahabuha lam yantaqi minhum suda, gharatuha la tanqadi wa asiruha la yuftada. Kana neman wannan duniyar kana jin daɗi da ita, za ta bar ka kwance lalace ƙarshe. Hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adhallu min adh-dhalili, tusimmu bi sihriha qauman wa tu'mi fahum mutahayyiruna bila dalili. In dai kan wannan duniyar ne, ka ji daɗi yadda kake buƙata, amma kada ka manta akwai sakamako a gaban Allah gobe kiyama. Duk abin da kowa aikata, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. A ranar ne duk wani rai da ya aikata abun kirki zai gan shi, an riga da halasto da shi. Idan ma da banza ne za ka gani, Allah baya boyewa a wannan yinin. La zulmal yawm, ba zalunci a wannan yinin. Duk abun da kai, wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ko menene aiki?
Man ya'mal su'an yujza bih. Duk wanda ya aikata mummuna aiki za a saka mishi da shi. Allah baya zalunci. Idan ka ga alkhairi, so falyahmadullah, wa in ra'a ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsah, in ji Allah. Idan ka cimma alkhairi, ka gode ma Allah. Idan ba wannan ba, kada ka zargi kowa sai kanka, domin kai ka aikata karin kanka cikin rayuwa. So in wa musulmi, mu ji tsoron Allah. Sa'annan wajibi ne ga dukkanin shugabanni da duk wanda ke da ilimi Allah hore mishi, idan ka ga ana ɓanna, ka ja baki ka shiru, ka yi magana. Babu ko shakka idan fitina ta zo, kai ma za ta same ka. Ita ce wadda Allah ke cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassan. Ku kiyaye, ku ji tsoron wata fitinar da idan ta zo ba ta ƙyale waɗanda suka jawo ta kaɗai, hatta wanda bai jawo ba. Me yasa za ta same shi wanda bai aikata ba? Saboda ya ja baki ya yi shiru. Malamai, ku yi magana, ku faɗi gaskiya. Wanda ke da ilimi ya faɗi magana, ya faɗi gaskiya cikin rayuwar shi. Ba ma iya amfana maka komai a cikin rayuwarka idan ka faɗi. Allah ke shiryarwa, daman ba ga hannunka take ba. Wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Isarwa ne kadai, ka faɗi shine haƙin naka. Ka faɗi, idan ka faɗi, bar sauran ga Allah, shi ke shirye suwa. Idan ka faɗi, bar sauran ga Allah kawai. Idan kuma ka ja baki kai shiru saboda wai jin kunya, saboda wasu waye da sauransu, ba ai Alhaji wane ne, wane waye wane, wace wace wance, la, kowa ya faɗi mishi gaskiya. Abinda kaɗai kika shine mai faɗin gaskiyan nan, idan ya ga dama ya ɗauka. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya tallaba, wanda kuma bai ga dama ba, kiyama ce za a je wurin Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Allah na gani. Yan uwa musulmi, samari da yan mata, kada mu ruɗe da lafiyar da Allah ya ba mu, mu ce wai a ranar sallah za mu aikata duk abin da muke buƙata. Idan mun yi wannan, na farko za mu ɓata ladar azumin mu a banza. Ina tahajjudinka? Ina hijabin da kike sa a cikin azumi? Ya tafi a banza a ranar sallah. Ina carbi da kike rikawa ki je wurin tafsiri? Ya tafi a banza a ranar sallah. Duk ladan ta tafi a banza, domin wannan zunubi karan kan shi bata ladar aikin ƙwarai yake gabaki ɗaya. In fact, zai bata maka ladar aikin ka gabaki ɗaya shi, ka koma sifili, baka da komai. Saboda me? Ka aikata abun da ke fusata Allah. Yadda ka san da cewa innal hasanat yudhhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana, kamar haka ne miyagun ayyuka ke tafiyar da kyawawan ayyuka. Babu ko shakka, in ji malaman sunna. So wallahi azim, ranar Idi bannar da ake ta yawa ƙwarin gaskiya wa musulmi. Mu ji tsoron Allah mu daina, mu ji tsoron Allah mu daina. Idan ka ga Allah hore maka, ya baka lafiya, ya baka hali, kana ɓanna, ka kiyaye wallahi da tsarin Allah cikin rayuwa. Kada ka shiga cikin da Allah ke cewa sanastadruju min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Ƙyale ka Allah yake yi, rana ɗaya Allah zai kan maka. Allah ka shigar da mu. An ga wata ne? Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin rayuwarmu, inna muna ranar Idi a cikin aminci. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.